Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa jam'iyyun adawa a Koriya ta Kudu na neman shugaban ƙasar ya yi murabus bayan ya yi yunƙurin ayyana dokar mulkin soja a ƙasar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar Gini sun ce akalla mutane 130 ne suka mutu a turmutsutsun da ya auku a wani filin wasan ƙwallon ƙafa a ranar Lahadin da ta gabata. A Najeriya, gwamnan jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar ya zargi wasu da ke cin riba da matsalar rashin tsaro da kawo cikas a yaƙin da ake da ƙungiyar Boko Haram a yankin.
A cikin wannan tafiya akwai wasu wanda ba sa so wannan yaƙin ya kare. Gaskiya magana shine ban kama sunan kowa ba. A cikin mutanen mu ma akwai ya za gani wani a cikin farin fula zai ɗauki abinci ya kai ma yaran a daji. Kowanne ne za ka samu.
A Ghana, yayin da zaɓen shugaban ƙasa ke ci gaba da karatowa, wasu matasa sun bayyana zaƙuwarsu na ganin cewa sun kada ƙuri'a don tabbatar wa kawunansu da kyakkyawar makoma.
Kai ma za ka je ka yi zaɓe, ka bar wani ya zo ya zama shugaba, ya bar garin dai ya je ya ci gaba. Mu ma mu ji daɗin garin kaɗan. Kana son wani ya zo ya zamna kan mulki, ya ma abin da kai kake so dai. Shi kai ka je ka yi mai, kai ma ka gwada. Don kai ma vote ka ya count mai shi ya zo ya ci.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda sojojin ƙasar suka kaddamar da wani gagarumin farmaki kan 'yan bindiga a jihar Tilaberi. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Jam'iyyun adawa a Koriya ta Kudu na neman shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol ya yi murabus bayan matakinsa na ayyana dokar mulkin soja a jiya Talata ya haifar da rudani a ƙasar. 'Yan siyasa dai sun nufi majalisar dokokin ƙasar, inda suka kada ƙuri'ar daƙile matakin, kafin daga baya Mr. Yoon ya janye umarnin. Kim Byung-ju ɗan majalisa ne na babbar jam'iyyar adawa ta Democratic Party.
우리 민주당은 끝까지 우리 국민을 지키겠습니다.
Ya ce jam'iyyar Democratic Party za ta kare al'ummarmu har sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ina roƙon 'yan ƙasarmu da su tsaya tare da jam'iyyar kuma su taimaka wajen kare jamhuriyar Koriya. Babbar abokiyar ƙawancen Koriya ta Kudun, wato Amurka, ta bayyana farin cikinta kan matakan da shugaba Yoon ya ɗauka na janye umarnin da ya bayar. Tun da farko dai Washington ta nuna matuƙar damuwa game da umarnin na kafa dokar mulkin soji. Shugaban jam'iyyar Mr. Yoon, Han Dong-hoon, ya bayyana abubuwan da suka faru a jiya Talata a matsayin abin ban takaici. Hukumomin ƙasar dai sun ce a shirye suke su sanya matakan gaggawa na hada-hadar kuɗi idan har aka samu babbar faɗuwa a kasuwannin hannayen jari. Lauyoyin da ke kare Donald Trump sun miƙa buƙata a hukumance na a soke hukuncin da ke kansa kan zargin da aka yi masa na biyan kuɗin toshiyar baki kafin komawarsa fadar White House.
Donald Trump's lawyer, Todd Blanche, who he has nominated to serve as his deputy.
Wakilin BBC ta ce lauyan Donald Trump, Todd Blanche, wanda ya zaɓa a matsayin mataimakin babban lauyan gwamnati, ya yi iƙirarin cewa rashin soke hukuncin zai daburta shirin karɓar mulkin zababben shugaban ƙasar ya kuma kawo masa cikas wurin gudanar da al'amuran mulki. A watan Mayu ne dai aka samu Mr. Trump da laifin jirkita bayanan kasuwanci domin ɓoye kuɗaɗen da ya biya wata tauraruwar fina-finan batsa. Laifin da yana ɗauke da hukuncin ɗaurin shekara 4 a gidan yari. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Alƙalai a shari'ar cin hanci da rashawa da ake wa Benjamin Netanyahu sun amince cewa Firayim Minista na Isra'ila zai iya bayar da shaida a cikin wani ɗaki na musamman a Tel Aviv idan ya gurfana a gaban kotun a mako mai zuwa. Jami'an tsaro dai sun ba da shawarar hakan ne ga kotun da ke birnin Kudus. Mr. Netanyahu ya buƙaci a samar da tsare-tsaren tsaro na musamman don sauraron ƙarar, inda zai ba da shaida kan zarge-zargen da ake masa a wasu ƙararraki daban-daban har guda uku, inda ɗaya daga ciki ya shafi batun cin hanci. Firaministan dai ya sha musunta ya cewa bai aikata ba daidai ba. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar Gini sun ce akalla mutane 130 ne suka mutu a turmutsutsun da ya auku a wani filin wasan ƙwallon ƙafa a ranar Lahadin da ta gabata, kuma akasarinsu ƙananan yara ne. Alƙaluma dai waɗanda ba a iya tantance sahihancinsu ba sun zarta mutum 56 da aka ce sun mutu a hukumance. Da yake zantawa da manema labarai, mai magana da yawun ƙungiyoyin Emmanuel Fasu Sagno ya yi kira da a hukunta waɗanda suka shirya wasan ƙwallon ƙafan.
Nous, Organisation de défense des droits de l'homme de la région de Nzérékoré, demandons.
Ya ce mu ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na yankin Nzérékoré muna kira da gaggauta kama waɗanda suka shirya wannan gasa a kuma hukunta su kamar yadda doka ta tanada.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahoton da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma zamu faro ne daga Koriya ta Kudu, inda 'yan adawa a ƙasar suka buƙaci shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol ya yi murabus bayan matakinsa na ayyana mulkin soji a ranar Talata ya jefa ƙasar cikin rudani. 'Yan siyasa dai sun ruga zuwa majalisar inda suka kaɗa ƙuri'a na ƙin amincewa da matakin kafin Mr. Yoon ya janye dokar ta soji da ya ayyana. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Shugaban ƙasar ta Koriya ta Kudu ya ce ya amince ne da matakin majalisar ƙasar, kuma wannan ne lokacin da yake sanar da janye dokar sojin da ya ayyana.
국회의 계엄 해제 요구가 있어
Ya ce bayan majalisa ta buƙaci ɗage dokar, an janye sojoji, kuma na amince da buƙatar majalisa.
국무회의를 통해 국회의 요구를 수용하여
Rahotanni dai sun ce masu ba shugaban shawara sun amince su yi murabus, yayin da ƙungiyoyin ƙwadago suka kira yajin aiki har sai Mr. Yoon ya yi murabus. Yo Song Lee ɗan majalisa ne daga jam'iyyar adawa, ya zargi shugaban da saɓa kundin tsarin mulki.
대통령의 헌법 위반과 법률 위반이 명백히
Ya ce wannan yanayi ne da shugaban ya saɓa kundin tsarin mulki, kuma doka a bayyane take, shugaban ya aikata babban laifi.
라는 얘기입니다.
Lokacin da dai ya ayyana mulkin soji, shugaban ta Koriya ta Kudu ya zargi 'yan adawa da nuna tausayi ga Koriya ta Arewa da kuma yin amfani da rinjayen majalisa wajen durƙusar da gwamnatinsa.
To a gaida Awwal Ahmad Janyau. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda wani ɓangare na sabuwar dokar harajin nan da ake ta cece kuce a kanta kuma da ke ci gaba da jan hankali shine shirin da ake zargin ana yi don dakatar da hanyar samar da kuɗi ga asusun bayar da tallafi ga manyan makarantu na Najeriya, wato TETFund. Wasu na zargin sauya hanyar samar da kuɗi ga wannan asusu na TETFund da sauran cibiyoyi ire-irensa na iya ruguza su, kasancewar ba za su iya riƙa karɓan kason kuɗi daga asusun harajin na ƙasar ba. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Ƙungiyoyi da masana da kuma mutane ɗaiɗaiku na nan cike da damuwa tare da zargi cewa ƙudurin sabuwar dokar harajin nan ta Najeriya yana ƙunshe da mushkila game da batun hanyar samar da kuɗi ga hukumar tallafawa manyan makarantu da ba da tallafin karatu ta ƙasar, wato TETFund, da dai sauran wasu hukumomi makamantanta. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya, wato ASUU, na cikin masu bayyana hakan, kuma shugaban reshen ƙungiyar na Jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Ibrahim Tajo Siraj, ya yi ƙarin haske.
A da ke ciki a yanzu, ita kuma tana samun kuɗi shiga ta daga kamfanin kari da kamfanin suke ci suke badawa ake tallafawa ɓangaren ilimi. A wannan sabon tsarin da suka yi, sun ce daga 2029 na kuɗin da ake samu ba za a biya wa TETFund ba, za a tura shi ne ga ɓangaren bawa ɗalibai bashi na shiga jami'a. Kaga ya nuna cewar kenan wannan hanyar ta samun kuɗin ya tsaya kenan daga 2029. So idan za a riƙe wannan ita hukuma, sai gwamnatin tarayya ta bata kasan kuɗi ba take wa guntayen ministries da kuma farastatal na gwamnatin tarayya. Abin tsoron mu shine, na farko, kuɗin da su ware su ba wannan hukumar ba ta iya aiwatar da ayyukan da take a yanzu ba. Na biyu, in ma an ware an ci zama ta kuɗi kaza, ba ka tabbacin za a ɗauka a bata.
To amma kuma ɓangaren gwamnati na cewa ba wai manufar ta ne kashe wannan hukuma ko kuma rage mata kuɗin gudanar da ayyukanta ba ne.
Ina so mu tabbatar maka da cewar in dai har aka soke wani hanyar ta neman kuɗin da take a yanzu, kamar an kashe ta ne. Za su ce ba haka ba ne, amma idan aka zo a aiwace ba za su iya ba.
Shi ma Comrade Kabiru Sa'idu Dakata na cibiyar wayar da kan al'umma kan shugabanci na gari da tabbatar da adalci, wato Kaja, yana ganin da sake.
Dama gazawar gwamnatin ce tun farko ta sa aka kirkiri hukumar TETFund, aka samun mata inda za ta rinka samun kuɗinta domin ta rinka manyan ayyuka a jami'o'i, ta rinka ba da wa malaman jami'o'i dama suna fita suna samo ilimi mai inganci. Yanzu bari in baka misali. Kwanakin baya hukumar TETFund suka yi bayani cewa abin da aka tara a harajin ilimi a 2024 an tara tiriliyan 1 da wani abu. Ka je ka duba kasafin kuɗi da ake yi a ɓangaren ilimi a Najeriya. Nawa ake ware wa ɓangaren ilimi? Sannan idan an ware wa ɓangaren ilimi, nawa ake ware wa manyan ayyuka? Ba wani abu ne na a zo a gani ba.
To ya kake ganin ya kamata a yi kenan?
Wannan yunkuri ne na kassara hukumar TETFund, kuma kassara hukumar TETFund kassara ilimin manyan makarantu ne a Najeriya. Saboda haka muna ganin a canja dabara.
Shugaban kwamitin tsara harajin na Najeriya, Taiwo Oyedele, ya bayyana a wani shirin talabijin inda ya bayyana abin da kudirin sabuwar dokar ke nufi.
Let those agencies be funded through budgetary allocations, not introducing new taxes.
A riƙa samar da kuɗaɗen ire-iren waɗannan hukumomi daga kasafin kuɗi na ƙasa, ba wai a ɓullo da wani sabon haraji ba. Mu dai ba mu ba da shawara ba, ba mu da iko kuma ba ya cikin aikin da aka ba mu cewa a rushe wata hukumar gwamnatin tarayya.
The scrapping of any agency.
Yanzu dai kallo ya koma ne ga batun yadda wannan kudirin sabuwar dokar haraji zai kaya a Najeriya, sakamakon yadda ake ta bankaɗo matsaloli iri-iri a cikin tanade-tanaden da ya kunsa da kuma yadda ake sukar matsalolin. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To daga batun haraji kuma yanzu sai mu je ga lamari na tsaro duk dai a Najeriya, inda gwamnan jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar, Babagana Umara Zulum, ya ce an kasa kawo ƙarshen matsalar Boko Haram ne saboda wasu da ke amfana da matsalar tsaron da jihar da kuma yankin ke fama da ita. Gwamnan ya ce duk da an samu ci gaba a yaƙi da matsalar tsaron a baya-bayan nan, mayaƙan na Boko Haram sun kwararo cikin ƙasar daga Chadi bayan an fatattako su daga can, har ma sun kashe sojojin Najeriya da dama. Ga dai abin da ya shaida wa editanmu Aliyu Abdullahi Tanko.
Mu dai a Borno Allah ya ba mu sauƙi, amma kwanan nan wato su Boko Haram sun kashe sojoji na Chad. Shugaban kasan Chad shi da kanshi ya zo ya kore su, ya kakkashe su. Sun yawanci sun gudu sun shiga cikin Najeriya. To ina kira ga sojojinmu su tashi su tsaya, mu ma kar mu bar su a cikin kasanmu. Amma fi sabilillahi kwanakin da ya wuce a Kukawa sun zo Boko Haram, sojoji sun yi ƙoƙari an kakkashe su. To ina so in ƙarfafa su su fita kar su gaji sai mun gama da wannan yaƙin.
Kai a tunaninka me yasa matsalar Boko Haram ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, a yi gaba a yi baya?
Wato a cikin wannan tafiya akwai wasu wanda ba sa so wannan yaƙin ya kare. Gaskiya magana shine kuma
Kamar sojoji kake magana ko kuwa?
ban kama sunan kowa ba. A cikin mutanen mu ma akwai ya za gani wani a cikin farin fula zai ɗauki abinci ya kai ma yaran a daji. Kowanne ne za ka samu. So don saboda haka na kira ga sojojin ga kuma mu da mutane mu da kanshi mu tashi mu tsaya mu tabbatar cewa wannan abin yana neman haɗin kai ne. Salamu alaikum.
Wato kana ga kamar ba a samun haɗin kai musamman ko a tsakanin farar hula, saboda a arewa maso yamma ana maganar informants nan masu kwarmatawa 'yan bindiga bayanai. A jihar Borno da arewa maso gabas kamar kuma akwai wannan matsalar?
Informant da kana faɗa wannan ko ina akwai. Amma kuma ba za ka ce mutum ɗaya haka ba. Ya kamata gaba ɗaya a duba structure ɗin su waye da waye suna da hannunsu a cikin nan. Amma kamar yadda na gaya maka akwai wanda suka gani wannan abin ya kare ba za su ji daɗin shi ba. So mu dai a Borno Allah ya ba mu sauƙi sosai. Kuma bisa gaskiya ni zan faɗa da muna da matsala. Amma daga baya mun samu haɗin kai na sojoji, amma kar su yi bacci tunda abin an samu sauƙi, kuma bayan an samu sauƙi idonsu sun ɗauki idonsu a kan Borno da North East.
Arewa maso gabas.
So a mai da hankalin su a arewa mafi gabas ɗin don saboda mu gaba da kar ace ba mu da wannan fitinan. In an bari kwanan nan kaga abubuwan da yana faruwa nan.
Batun tsaro ɗin nan da wato samar da mafita ga 'yan Boko Haram, akan ga kakan shiga ƙauyuka kana rarraba abinci. Wani zai ce raba abincin ya yi kyau, amma sana'o'i fa ga irin waɗannan mutane da matsalar Boko Haram ta tagayyara.
Ai sana'a ka ba mutum sana'a yafi. Mu ma muna kan wannan abu da duk gunda ka gan cewa mun ba da abinci mun tabbatar cewa mutanen nan ba su ci abinci ba ne. In ba haka ba ai da akwai local government da shekara ɗaya ina tafiya sau 12 ina ba da abinci. Yanzu na daina kwata-kwata. Yanzu bai wuce local government biyu uku hankali na yana kansu ba don saboda ba su samu hanyar noma ba. So gaskiya ka ba da abinci kullum ba zai yiwu ba. Shi ya sa muna bubbuɗe hanya don saboda kowa da kowa ya yi noma a kawo security. Shi ya sa muna kira ga federal government duk wuraren mu da ba mu da security a taimaka a kara don saboda mutane su yi noma.
Babagana Umara Zulum kenan, gwamnan jihar Borno Najeriya. To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To.
Tun da farko a cikin shirin dai kun ji cewa jam'iyyar adawa a Koriya ta Kudu na neman shugaban ƙasar ya yi murabus bayan ya yi yunƙurin ayyana dokar mulkin soja a ƙasar. To gaba a shirin za mu je jamhuriyar Nijar, inda sojojin ƙasar suka kaddamar da wani gagarumin farmaki kan 'yan bindiga a jihar Tilaberi. Amma kafin nan bari mu garzaya ƙasar Ghana, inda a yayin da ake saura 'yan kwanaki a yi zaɓe a ƙasar, wani rukunin masu zaɓe da ba a cika mayar da hankali a kansu ba, amma kuma suka ƙagara domin su ga ranar zaɓe ya zagayo, su ne matasa waɗanda za su jefa ƙuri'a a karon farko. Kimanin matasa 850,000 ne dai za su jefa ƙuri'a a zaɓen na bana, kuma ana ganin ƙuri'unsu za su iya yin tasiri wajen yanke hukuncin wanda zai shugabanci ƙasar na shekaru 4 masu zuwa. Ga rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya aiko mana daga Ghana.
Duk da yake dai zumuɗinsu game da jefa ƙuri'a a karon farko a rayuwarsu kusan iri ɗaya ne, dalilansu na yankan katin zaɓe don jefa ƙuri'a sun ɗan sha bamban daga wannan matashi zuwa wancan. Sai dai kuma akwai abin da suka yi kai ɗaya a kai, wato batun samar da ayyukan yi ga matasa. Abdul Jalil Salis, matashi ɗan shekaru 21, na daga cikin waɗanda za su jefa ƙuri'a a karon farko a bana.
Eh, akwai jin daɗi kaman kai ma zaka je ka yi zaɓe, ka bar wani ya zo ya zama shugaba, ya bar garin dai ya je ya ci gaba, mu ma mu ji daɗin garin kaɗan.
Wato kana jin daɗi cewa a wannan karon kana cikin waɗanda za su yanke hukuncin wane ne zai zama ko kuma su wane ne za su zama shugabanninku kenan?
Eh, sosai.
To
In kai kana son wani ya zo ya zamna kan mulki, ya ma abin da kai kake so dai, shi kai ka je ka yi mai kai ma ka gwada don kai ma vote ka ya count mai shi ya zo ya ci.
Akwai wasu matsaloli da ku kai a zamanka na matashi kake fuskanta waɗanda kake son wanda za ka zaɓa idan ya ce ya magance maka su?
Eh, da mun fi so ya zo ya samu ne buɗe muna aiki da yawa muna samu muna yi. Don ba anytime da mu zo muna depend kan yayanninmu, iyayenmu, rafanninmu ba.
Kamar Abdul Jalil, ita ma Aisha Muhammad, matashiya 'yar shekaru 19, ta ce tana cike da farin cikin cewa za ta yi zaɓe a karon farko a rayuwarta, tare da bayyana dalilanta na shiga a dama da ita a wannan zaɓen.
Ina jin farin ciki sosai da zan yi zaɓe don farko na zaɓe kenan da zan yi zaɓe for wanda nke so da zauna min kan a kasan mun ga.
Me yasa kika ga ya dace ki je ki yi zaɓe a karon farko a kasancewar baki taɓa yi ba a baya?
Abin da zai sa don yi zaɓe don wanda zai zo kai nan, maybe ba ka yi zaɓe ba, baka da bakin da za ka yi kai magana ka ce, amma in ka yi zaɓe kana da bakin da za ka yi kai magana ka gwada ƙarfi kamar ba kai ma ka yi zaɓe, so shi ka zaɓi wanda kake so.
Akan ce dai karkacin wani daidan wani, ita kuwa matashiya Saratu Mahmud mai shekaru 20 za ta jefa ƙuri'a ne domin ta samu muryar nema a kawo ƙarshen tsarin bayar da ilimin sakandare kyauta. Mai saurare, za ka ji wannan bambara ƙwai wai namiji da suna Hajara. To amma hujjar Saratu ita ce, tsarin na bayar da ilimi kyauta ya janyo yanzu ana yin komai na karatun kara zube ba tare da bin tsari ba. Abin da ma ya fi damunta shine yadda ta ce aka bari ɗalibai mata da suka yi ciki ci gaba da zuwa makaranta a yanzu saɓanin a baya.
Na farko, muna son free education na ban da shi sabida
A daina yin ba da ilimi kyauta?
A daina, sabida da aka bayan na faɗin gaskiya, she ba mu yi serious koyon abu ba, kuma komi mu ya koma baya. Eh, kamar wurin koyon abu, wurin zuwa school, kowa da abin da yake so. Farko hakan ga, like ba su yadda masu ciki su zo school, amma yanzu an accept, yasa an bari kowa na abin da yake so.
Tunda an ce
Yasa yanzu ana ciki basa-basa.
A cewar alƙaluman hukumar zaɓen ƙasar ta Ghana dai wato EC, daga cikin masu zaɓe kimanin miliyan 18 da suka yanki katin jefa ƙuri'a a wannan zaɓen, fiye da 850,000 matasa ne da za su jefa ƙuri'a a karon farko. Kuma ana hasashen ƙuri'un nasu za su iya yin tasiri na ban mamaki a zaɓen na bana. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Kumasi, Ghana.
To idan kun biyo mu a shirinmu na hantsi za ku ji rahoto kan manufofi da kuma alƙawuran 'yan takarar shugabancin ƙasar ta Ghana. To a kamar ma batun zaɓen ne na shugaban ƙasa wadda ake shirya gudanarwa a baɗi, inda babban Archbishop na mabiya ɗariƙar Katolika a birnin Douala ya yi kira ga hukumomi da su sauya dokokin zaɓe domin baiwa kowane ɗan takara daman yin nasara kamar kowa. Samuel Kleda ya yi wannan furucin ne dai domin a ganin shi tsare-tsaren da aka yi wa zaɓe na karo da matsaloli da dama.
Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Dokokin zaɓe a Kamaru, a faɗin babban limamin mabiya ɗariƙar Katolika na birnin Duwala, Samuel Kleda, na sake daidai jikin wanda ya shimfiɗa su. Babban limamin ya yi wannan furucin ne a lokacin da cece-kuce suka dabaibaye sakamakon rajistar da masu kaɗa ƙuri'a suka yi, amma kuma sai aka wayi gari sunayen mutane wurin 120,000 ba su fito ba a jerin waɗanda za su kaɗa ƙuri'a. Hakan ya kai ga jam'iyyar MRC ta Maurice Kamto zargin hukumar shirya zaɓe da fara tafka maguɗi gabanin a yi zaɓen ma. Saboda haka Samuel Kleda ya bi tako Maurice Kamto yana cewa:
Avant même d'organiser, n'est-ce pas, d'aller au vote.
Ya ce kafin ma a tafi jefa ƙuri'a, tuni an riga an san wanda zai lashe zaɓe. Wannan ba shi ba ne dimokuraɗiyya. Wannan shi ne ake kira saddabaru. Akwai dimokuraɗiyya dai a rubuce a Kamaru, amma kuma a sarari babu ita. Ana dai ɗaukan Samuel Kleda a matsayin wanda ke dinga caccakan gwamnatin da take ci, kamar yadda marigayi Cardinal Christian Tumi ya dinga yi. Hasali ma Samuel Kleda ya dinga faɗa cewa shi manzo ne ga marigayin, saboda haka yake maganar shi gaba gaɗi, ba tare da in'ina ba, ballantana wata tantama. Ya ci gaba da cewa:
Au Cameroun, qui organise les élections?
Ya ce wa ke shirya zaɓe a Kamaru? A fara ba da amsa game da wannan tambaya, sa'an nan kuma kamar yadda ake cewa, mai shirya zaɓe baya yi domin ya faɗi. Bukatar shi Samuel Kleda ita ce a samu shirya zaɓe cikin 'yanci da tafarkin dimokuraɗiyya ba tare da maguɗi ba. A nan za a ga wanda zai lashe zaɓe. A lokacin da kuma rayuwar jama'a take ta taɓarɓarewa sakamakon tsadar komai, babban limamin na cocin ɗariƙar Katolika ya nemi ga hukumomi waɗanda ya ce suka gaza mai da hankali kan damarmakin jama'a da lokaci ya yi da su yi murabus daga kan mulki, kamar yadda ya kammala da cewa:
Ils doivent quitter le pouvoir.
Sai dai ta ɓangaren gwamnati babu wani martanin da ya kunno kai, ko da yake kamar yadda ya dinga kasancewa a baya, a duk sanda marigayi Cardinal Christian Tumi ya fito ya bayyana matsayin shi game da wani batun siyasa, ita kuma gwamnati a wannan lokacin take fara taunan goro, har sai kalaman da ya furta sun shiga cikin kundin tarihi. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To yanzu kuma sai mu nufi Jamhuriyar Nijar, inda sojojin ƙasar suka ƙaddamar da wani gagarumin farmaki ta ƙasa da kuma ta sama da neman kakkaɓe 'yan bindigar da suka yi kaka gida a yankin Tera na jihar Tilaberi, inda suka tsananta kai hare-hare a baya-bayan nan. Wannan dai shine karon farko tun bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin farar hula da dakarun ƙasar suka samu irin wannan nasara kan ƙungiyoyi masu da'awar jihadi da suka zafafa hare-hare kan jami'an tsaron ƙasar da kuma fararen hula. To ko me masana ke gani kan wannan nasarar? Tchima Illa Issoufou ta tattauna da Abdurrahman Alkasim, masanin tsaro a yankin Sahel, ga kuma ƙarin bayanin da ya mata.
Wannan dama wani abu ne wanda ake jira a gani. Ana iya cewa kuma ko da yau kin ko yanzu, duk husa'o'in da ke da kwai da ƙoƙarin da ke da kwai cikin gida wanda ake yi, su kaɗai ba za su isa ba, sai ya kasance ƙasashe maƙwabtan Nijar su ma sun tabbatar da irin wannan husa'o'in kuma sun samu dama da ƙarfi na su girke jami'an tsaron su bakin iyakoki. Iyakoki ne masu rauni saboda ɓangaren su wa'ancan ƙasashen suna da rauni, babu cikakken jami'an tsaron su bakin wannan iyakoki.
Kamar me kake ganin ya ba sojojin kuzari wanda suka yi irin wannan farga bayan sun kwashe sama da shekara guda kusan da rabi ba abin da suka yi?
Kusan a duk lokacin da aka samu canji na siyasa, to kuma yana impacting kin canji na jagorancin siyasa tsaro, musamman wannan magana wadda kusan saboda ita ne aka yi juyin mulki. Wataƙila mutane sun so su samu sauyi cikin 'yan daƙiƙoƙi ko cikin 'yan awoyi ko cikin 'yan kwanuka ga bisa wani abin da ya jima kuma yake buƙatar canji na musamman, wanda in ya zo canjin ya kasance mutane za su yi marhabin da shi kamar yadda yake haza. Kuma kowa ya sani har yau babu wata ƙungiya wadda ta masu ɗauke da makamai wadda take zamana cikin Nijar ko kuma ainihin 'yan Nijar ce. Duka matsalolin da ake samu ko daga iyakoki na arewa Ko na kudu ko na yammacin ƙasar nan suna hitowa ne daga ƙasashe maƙwabta, a yi barazana, a yi aika-aika, kuma a koma cikin ƙasashen wa'ancan maƙwabta a laɓe.
Kana ganin Nijar ita kaɗai za ta iya kai gayya a wannan yaƙi da ta fara da ƙungiyoyin masu da'awar jihadi da suka yi kaka gida a yankin na Tera?
A gaskiya wani abu ne wanda ke da wahala shi kaɗai kanshi ko kuma ita Nijar ita kaɗai kanta karan kanta. Saboda in kika diba ko barazana wadda ta hito daga arewa ɓangaren Libya ko can baya ɓangaren Algeria, ko barazana ta Boko Haram da ta hito daga iyaka daga Najeriya, ko wannan sabuwar barazana ta yankin arewa maso yamma na Najeriya ta Lakurawa, ko barazana ta JNIM da ISWAP a yankin iyaka da Mali da Burkina Faso. Kin ga duka barazanoni ne wanda suka hito daga wasu ƙasashe maƙwabta wanda suke da iyaka da su. Idan ba a magance su ba cikin wa'annan guraben na cikin wa'annan ƙasashen wanda suke iyaka da ita, to bayan da za a yi ita kaɗai kacokam Nijar ta magance wannan barazana a tata.
Rahman Alkasum kenan, masanin tsaro a yankin Sahel. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ta sanar da ranar da za ta rufe karɓar kuɗin ajiya daga maniyatan aikin hajjin shekara ta 2025.
Zuwa 7 ga watan Janairu na sabuwar shekara shine ranar da hukumar alhazai ta ƙasa ta ware dukkanin jihohi cewa su kai kuɗaɗen da suka karɓa daga hannun maniyata zuwa Abuja domin a ci gaba da shirye-shirye. Shi yasa muka yi taro da jami'an alhazai na ƙananan hukumomi 44 cewa lallai zuwa 1 ga watan Janairu, wato na sabuwar shekara, shine ranar za mu rufe karɓar adashin gata na gajeren zango domin mu tattara waɗannan kuɗaɗe gaba ɗaya mu kai wa hukumar alhazai ta ƙasa domin ta ci gaba da shirye-shirye.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni a taƙaice.
Yau ne za a ci gaba da wasan mako na 14 a Premier League da za a ta taburza shida. Wasu daga cikin fafatar Manchester City da Nottingham Forest, Newcastle United da Liverpool, Southampton da Chelsea da wanda Arsenal za ta karɓa bakuncin Manchester United a Emirates. A karawar ta yau, City na fatan kawo ƙarshen wasa bakwai a jere ba tare da nasara ba, wadda take ta biyar da tazaran maki 11 tsakaninta da Liverpool ta ɗaya. Ita kuwa Gona za ta buga wasa na 500 a dukkan fafatawa a gida idan an jima, wadda take ta biyun teburi da maki iri da na Chelsea ta uku. Amma da tazaran maki 9 tsakaninta da na ƙungiyar Anfield mai jan ragama teburin babbar gasar ta mola ta Ingila. Yanzu Maresca ya ce Chelsea za ta mamaye gasar Premier League nan da shekara 2 zuwa 10 masu zuwa. Mai shekara 44 ya ce baya ganin Chelsea cikin masu damar lashe kofin bana, duk da ƙungiyar tana ta ukun teburi da maki ɗaya da na Arsenal ta biyu bayan mako 13.
I still think what I said to the owners and to the sport director the first
Har yanzu ina kan bakana bisa abin da na sanar da masu ƙungiyar da darakta, cewar saboda ƙarancin shekaru da kwarewar da suke da ita, daga nan zuwa shekara 5 ko 10 Chelsea za ta zama ɗaya daga fitacciyar ƙungiya a Premier League. Chelsea ta haura Manchester City mai Premier na bara a kan teburi a ranar Lahadi bayan da ta doki Aston Villa 3-0. A jiya Barcelona ta je ta yi galgala Mallorca da ci 5-1 a gasar La Liga. Da wannan sakamakon Barcelona tana ta ɗaya da maki 37, yayin da a yau Real Madrid mai kwantan wasa za ta je gidan Athletic Club a karawar mako na 16 babbar gasar ta mola ta Spaniya. Tiger Woods ya ce har yanzu yana da karsashin buga gasar ƙwallon golf, kuma yana aiki tukuri don ganin ya koma kan ganiya domin fuskantar gasar baɗi. Ya faɗa haka ne a jiya Talata a Hero World Challenge a Bahamas, wanda ya sha jinya a shekarar nan. Rabon da Woods ya buga wasan tun cikin watan Yuni, sannan aka yi masa tiyata cikin watan Satumba bayan da raunin ya hana shi sakat.
To madalla, to an kan dai aka ziyarci shafinmu na intanet wato bbchausa.com za a ga labaran da muka wallafa da suka hada da wanda ke cewa akwai waɗanda ba sa son rikicin Boko Haram ya ƙare, in ji Zulum. Akwai kuma labaran wasanni da ke cewa Real ta dage a kan Alexander Arnold, sana kuma ƙungiyoyin Premier suna rububin Nico Williams. Akwai fitattun mata 100 na BBC su waye a cikin jeri na 2024. Duk waɗannan za a same su a shafinmu na bbchausa.com. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma nan da minti 30 in Allah ya kai mu za mu dawo a shirinmu na hantsi. Ga da Awal Ahmad Janyau da ya shirya shirin, sai kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.